Bayan ya mutu aka zo kabari, Munkari da wani kiri suka ce, "Abdullahi dan Umar, waye ubangijinka, waye annabanka?" Ya ce, "Wallahi tun ban musulunta ba ban yi wannan fushin ba, bare na musulunta. Ai da naga suna min wani tambaya, wai ni da na zauna da annabi, waye annabi na, waye ubangiji?" Ya ce da na yunkura na tayi na duba kan Munkari da wani kiri, haka ya haɗa hannunsa ya riƙe yi na da kikan yano, na ɗaura masa duka, Munkarin fa yadda ka na dubu wani kiri na gwabza masa, kowanne na musu duka daidai, na cikume su na riƙe, ce, "Waye ubangijin kuku? Waye ubangijinku?" Suka ce, "Addininmu na mala'iku ne, addininmu Allah." Suka ce, "To ni za ku zo ku wa tambaya ku ce waye annabi? Ku je ku ce da Allah ba zan ba ku amsa ba."
Allah ƙara kusanci.
Lallai 'yan uwa musulmi, ya zama wajibi akan mu a duk lokacin da irin waɗannan shaidanun malamai maƙiya Allah, malaman biɗa, malaman shirka suka fito suka yi ƙoƙarin ɓata sunan wani sahabi ko ɓata shaksiyarsa ko wani salihin bawa, to mu fito mu nuna wa mutane haƙiƙanin shaksiyar wannan bawan Allah, saboda mutane jahilai kada su ruɗu su ɗauka cewa wannan bawan Allah haka yake, ko kuma idan har ka taka ka kai wani mataki ka isa kai wa Allah rashin kunya, ko ka isa kai fito na fito da shari'ar manzon Allah. Yanzu alal misali, idan kun saurara a wannan bidiyon, duk abubuwan da wannan malamin yake faɗi, wai yana nufin Abdullahi ɗan Umar, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan gidan Amirul Mu'minin, wai duk shi yayi haka da mala'ika a kabari. To da farko, wa ya zo ya baka labarin abin da ya faru a cikin kabari? Kaga mataki na farko kenan. A Alkur'ani ka gani ko a hadisan manzon Allah? Ta ina ka ji? An rufe kawo sako, an rufe wahayi. Kaga wannan dalili na farko da yake tabbatar da ƙaryar wannan malamin kenan. Abu na biyu da ya kamata mu lura da shi shine Abdullahi ɗan Umar dai wato ya musulunta yana da shekara 4 a duniya, kuma tare suka musulunta da shi da mahaifinsa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 6 da Allah ya aiko shi da manzanci kenan, kuma ya riga mahaifinsa yin hijira zuwa ga Madinatul Munawwara. Sannan Abdullahi dan Umar ya rayu kimanin shekara 70 da wani abu wato bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya rasu yana da kimanin shekara 84 a duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu Abdullahi dan Umar yana da shekara 21 a duniya. Sannan Abdullahi dan Umar wanda ya zo a musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ya kasance mutum ne mai matuƙar tsoron Allah, mutum ne mai ƙoƙarin yawan ibada, sannan kuma mutum ne wanda yake babban malami mai tarin ilimi a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Umar ya kasance daga cikin sahabban da suka haddace Alƙur'ani daga farkon sa har ƙarshe. Sannan Abdullahi dan Umar ya kasance idan yana karatu baya sauri a karatunsa, saboda duk ayar da ya zo in dai ta yi magana akan azaba, to sai ya tsaya ya wa'azantu da wannan ayar kafin ya wuce. Haka ayar rahama sai ya tsaya ya tadabburi kafin ya wuce. Wata rana Abdullahi dan Umar yana karatu ya karanta aya da Allah yake cewa yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ran da mutane za su tsaya ga ubangijin talikai. Ya hararo girma na wannan matsayi, wato a ce ka tsaya gaban Allah alhali kai ne wannan nan da kai kaza kai kaza a duniya, wato ka hararo laifinka, ka tunono irin laifin da kai wa Allah. Ya hararo waɗannan abubuwa. Sayyidina Abdullahi dan Umar ya kasance yana kuka, yana ta hawaye, kai har sai da ya faɗi ya suma a wannan wajen. Wannan dalili ne da ke nuna mana tsananin tsoron Allah na Abdullahi dan Umar da kuma wato tsantseninsa da kuma yadda yake girmama Allah, ba kamar yadda malamin biɗa yake faɗi ba. Allah ya kare mu. Wato Abdullahi dan Umar ya kasance yana da tsananin kwaɗayi na koyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin komai ɗinsa, domin hatta sallah ya kasance yana kiyaye inda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin sallah a wurin, kuma ya sanya goshinsa ya yi sujada a wurin, ya kiyaye wurin, in ya zo ya riƙa sallah a wurin kuma ya riƙa ɗora goshinsa a setin gun da ya ga annabi ya sanya goshinsa a wajen. Kaga wannan ita ce soyayyar manzon Allah ta gaskiya, kuma wannan shine Abdullahi dan Umar na gaskiya, ba irin yanda malamin biɗa yake faɗi ba. Sannan Abdullahi dan Umar wato ya kasance akwai wata bishiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zama ya sha inuwa da rana, ya ɗan huta, ya yi barci, to yakan je ya kwanta gindin wannan inuwar shi ma ya sha inuwa dan yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake faɗi akan Abdullahi dan Umar, yake cewa ni'mar rajulu Abdullah law kana yusalli min al-layl. Wato madalla da mutum irin Abdullahi dan Umar, musamman inda zai kasance yana sallah da daddare. An ce tun daga wannan ranar Abdullahi dan Umar bai ƙara yin bacci da daddare ba, kullum kwana yake yana sallah, yana yawaita kiyamul layl. Sannan Abdullahi dan Umar mutum ne wanda yake mai karamci, mai yawan alkhairi da yawa, domin yakan tattaro mabukata, talakawa da marayu, ya shirya musu walima ta musamman, kuma ya zo ya zauna tare da su a ci abinci, a yi raha, ya yi musu alkhairi, ya sallame su gaba ɗaya. Kaga nan wannan yana mana Sayyidina Abdullahi dan Umar baya barin wata ƙofa ta aikin alkhairi face sai yayi iya bakin ƙoƙarin sa a ciki saboda neman dacewa. Duk da cewa Abdullahi dan Umar ɗin nan yana daga cikin waɗanda Allah ya yarda da su, wato wanda suka yi bai'atar Ridwan, wanda Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, yana cikin su, an ce gaba ɗayan su ƴan aljanna ne.
Ka gani? Amma duk da haka bai shantake ba, bai miƙe wuya ba, bai yi sako-sako ko yayi baya-baya da ayyukan alkhairi ba. Duk inda zai samu lada yana bakin ƙoƙarinsa a wurin. Bai taɓa ɗaukan kansa cewa ya isa ya kai ya gaya wa wato wani bawan Allah ma kankani magana ba, balle ya gaya wa manzon Allah ko ya gaya wa Allah da kansa wata magana mara daɗi. Kamar yadda malamin biɗa yake faɗi, wai cewa aje a gaya wa Allah. Subhanallahi. Kun dai ji a cikin bidiyo abin da ya faɗa. Wannan ba musulunci ba ne ba. Sannan daga cikin abin da yake tabbatar da cewa Abdullahi dan Umar mutum ne mai tsananin tawazu, bai mai da kansa wani abu ba. Wato akwai wani athari da aka samu wani aminin sa daga mutanen Khurasan ya ɗinko riga mai kyau, mai kyan gaske, ya kawo ta musamman ya ba da ita kyauta ga Abdullahi dan Umar. Ya ce mishi, irin wannan tufafi da kake sawa masu araha waɗanda suke na talakawa, ya kamata ka cire ka sanya wannan rigar mai kyau. Da haka Abdullahi dan Umar ya taɓa wannan rigar, sai ce, wannan alhariri ne? Sai mutum ya ce mishi, a'a, innahu qutnun. Ya ce, ai wannan auduga ce. Sai ya ce, ina, wannan rigar tafi ƙarfi na, ba zan iya sakawa ba. Inni akhafu ala nafsi, ina jin tsoron zuciyata. Haka Abdullahi dan Umar ya ce, ina jin tsoron zuciyata. Inni akhafu an yaj'alani muhtalan fakhuran, ina jin tsoron wannan rigar kar ta mai da ni wani mai taƙama mai alfahari. Wallahu la yuhibbu kulla muhtalin fakhur, Allah ko baya son dukkan wani mai alfahari wanda yake wato mai taƙama a tafiya. Don haka yan uwa, mu kiyayi malaman biɗa, mu kiyayi malaman da suke karantar da mutane bata.
Dan haka yan uwa, wannan shine Abdullahi dan Umar, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan addinin namu na musulunci. Amma Abdullahi dan Umar wanda malamin biɗa yake magana akai, to ba mu san na wani addini ne yake magana akan sa ba. Namu na musulunci dai, to gashi nan ga kuma sifar sana a taƙaice. Amma wancan wanda ake magana har yana gaya wa Allah magana, har ya isa ya daki mala'iku, to wannan ba mu san ina aka samu shi ba, amma ba a cikin musulunci ba ne ba. Ubangiji Allah ya kare mu da taɓewa da bata. Allah ubangiji ka sa mu cika da imani.